Sunana Murtala Aliyu Ilu, garkuwan Badiko, kwamishina na Royal Market. To alhamdulillah, da farko ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya mu da rai da rayuwa muka ga shekara mai zuwa ta zagayo mana. Yau mun yi sallan Idi, kuma muna ma duk musulmi fatan alkhairi, kuma muna ma shugabanni da malaman addini da fastoci, kowa muna mai murna na zagayowar wannan lokaci mai albarka. So alhamdulillahi, yau mun yi sallan Idi kuma an yi sallah successfully, lafiya lau, ba wani matsala. Kowane masallatai mun samu report ba wani matsala. To alhamdulillahi, ina mai ba matasa 'yan uwana shawara game da bukunkuna na sallah, a bi a hankali. Wannan guje-guje da ake da mashin da guje-guje da ake da motoci da wasu abubuwa wanda zai iya taɓa maka lafiya ko ya taɓa ma wani lafiya, muna kira ga matasa su yi haƙuri. Ita sallah, murnar sallah murna ne, zaka zo ka ci, ka sha, ka sa sutura mai kyau, kai ma Allah subhanahu wataala godiya na barinka da ya da rai ka zagayo ka ga wannan shekara, sai kai fatan kuma Allah Ubangiji ya baka da rai ka ga shekaran gaba. So ina kira ga matasa don Allah a natsu, a hankalta, ba wasu guje-guje da motoci, ba wani guje-guje da mashin, ba wani zuwa faɗa, ba wani harkan daba. A tsaya a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah kuma ya ƙara maimaita mana da tsawancin rayuwa. To alhamdulillahi, kira ga nake ga iyaye, yawon sallah abu ne wanda ya zama al'ada, kuma tun kafin mu zo duniya ake yi, a ce yau sallah ne a je gidan wani, a je gidan wani. To amma ka sani, idan ƴarka za ta fita, wani gida za ta je? Kuma gidan da ta je ɗin nan, kana da tabbacin ta je gidan? Ka kira gidan a waya ta zo? Sannan kuma maganan saurayi ya ce zai ɗauki budurwa a tafi yawo, a tafi shan ice cream, a tafi wani dai abu dai wanda ya shafi za a fita su biyu. So tsakani da Allah ina kira ga iyaye wannan karan su ɗauki mataki, saboda majority wannan abin ana samun matsala ta wajen ɗaukar 'ya'ya a fita da su. Muna gani wasu za su ɗauki 'ya'yan mutane su tafi da su wajen shan ice cream, daga wajen shan ice cream za a tafi can aje a yi lalata, a yi iskanci. So muna kira ga iyaye a ɗauki mataki, saboda daga lokacin da aka ce 'yarka sau ɗaya ta fita, sheɗan ya mata fitsari a kai, to sai ka yi da gaske za ka dawo da ita cikin hayyacinta. So muna kira ga iyaye su ɗauki mataki, a daina barin yara suna fita barka yawon sallah su kaɗai, a haɗa su da wani babba. In suka ce za su je gidan 'yar uwa, a kira 'yar uwan a tabbatar tana gidan, kuma ita ma 'yar uwar ta riƙe a bisa amana, kar ta zo gidanta ta yi amfani da ita ce bari ta je wajen saurayinta, ko da an kira a gida ki ce ina cikin gida. So don Allah iyaye a sa ido, saboda gaskiyar magana a irin wannan lokacin wasu ke fara shaye-shaye, a irin wannan lokacin wasu ake lalata su.